Aiwa, yau muna daren biyu kenan? Kun tabbatar? Ba lakana mini kuka yi ba ko? To, yau muna daren biyu ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da nawa? 26 ga watan Agusta, miladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Kuma in dai har ba a mance ba, har yau muna dai cikin kitabu mawaqitus sala, wanda jiya bisa baiwar Allah Tabaraka wa ta'ala mun shiga wannan babin, har mun karanta babubuka guda huɗu a cikin wannan babi ne. Yau za mu tashi akan babi na biyar. Muna kaskantar da kanmu gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, muna mika kogon baranmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana arziki da ikhlasi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana zukatanmu, ya ba mu cikakkiyar fahimta akan abin da muke karantawa, ya buɗe kwakwalenmu, ya cusa mana fahimta kyakkyawa, ya taimaki gaɓoɓuwarmu da aikata aiki da muka karanta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu wani lafiya. Imam Bukhari rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ya ce babu fadli salati bi waqtiha. Na'am, yau uku ne? To, jiya ne kuka lakana mini ɗaya ko? Jiya an ce ɗaya. To, amma yau ne uku ko? Ina ganin haka ya kamata, yau 3 ga wata. To, mun sake mun yi wannan kenan, nasikh wal mansukh ko? To, yau 3 ga wata ne. Jiya an yi kuskure na faɗar wata ko? So muna roƙon Allah ta'ala ya samu mu daidaita. Babu fadli salati as-salati li waqtiha. Babin da ke karantar da mu falalar yin sallah a lokacinta. Falalar yin sallah li waqtiha, a lokacinta, ai fi waqtiha. Saboda dama kun san huruful jar yunaibu ba'duhu ba'da. حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال الوليد بن العيزار أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار. Abu Amrin Shaibani, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce haddasana sahibu hazihi dar, ma'abocin wannan gida ya zanta mana, wa ashara ila dari Abdullah, sai ya nuni zuwa gidan Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud a sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Abdurrahman, ya yi nuni zuwa ga gidan shi, ya ce ma'abocin wannan gidan ya karantar da mu. Daga cikin abin da ya karantar da mu, kala ya ce sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na tambayi annabi sira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ayyul a'mali afdal, ayyul a'mali ahabbu ila Allah. A cikin ayyuka wani aikin ne yafi soyuwa a gurin Allah? Ayyul a'mali ahabbu ila Allah. A cikin ayyuka wanne aikin ne? Kaga ba wato kanat mahbuba, ya ce ahabbu, wanda yake ismu maza, ismu tabdil. Wace aikin ne tafi falala, tafi soyuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala? Qala as-salatu ala waqtiha. Yace sallah akan lokacinta, kai sallah a lokacinta, wannan ya fi soyuwa a gurin Allah. Qala thumma ay, Sai na ce sai kuma me bayan wannan? Kala thumma birrul walidaini, ya ce bayan wannan sai yi wa iyaye biyayya. Bin iyaye aiki ne da yake tara lada sosai. Qala thumma ay, sai ya ce sai kuma me? Qala al jihadu fi sabilillah, ya ce sai jihadi a tafarkin Allah, ma'ana ƙoƙari wajen ɗaukaka kalmar Allah, takunu kalimatu lahi al-ulya. Qala haddathani bihinna, ya ce manzon Allah ne ya bani labarin waɗannan, ma'ana ya karantar da ni waɗannan kalmomin. Wala wistazattu la zadani, da na nemi kari da ya kara mini akan waɗannan guda uku. Da na ce masa sun ma'ai, da zai gaya mini wannan. Ina fatar mun gane. Eh, Abdullahi dan Mas'ud ne wannan maganar, Abdullahi dan Mas'ud ne. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wala wistazattu, da na nemi kari a wajen manzon Allah, la zadani, da ya kara mini. Kun gane? Al'adar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka tambaye shi to yana ba da ansa a kai. Muna roƙon Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Wannan hadisi mun yi fashin baki mai yawa a kai tun a Kitabul Iman, ko mun yi bayani da wancan lafazi da ya zo da ayyul a'mali ahabbu ila Allah, qala al-imanu billah. Mun tuna hadisin ko? To sai na ce a wannan hadisi za ka samu wani sahabi idan ya zo gurin manzon Allah, annabi zai ce masa aljihadu, wani ya zo ya ce masa al'imanu billah, wani ya zo ya ce masa as-salatu li waqtihi. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa wa sahabbai bi hasbi yadda ya ga sahabi da kuma ta inda yake so ya zaburar da sahabi. Muna ganewa? To sai mu fahimci a sai dukkanin ayyukan nan da manzon Allah yake ambatawa ahabbul a'mali ne ila Allah tabaraka wa ta'ala. Dukkanin su ayyuka ne mafi soyuwa a gurin Allah. Daga cikin waɗannan ayyukan akwai al-imanu billah, akwai as-salatu fi waqtiha ko li waqtiha, akwai birrul walidai, akwai al-jihadu fi sabilillah, sai mai kuma akwai alhajju. Mun gane? Yawa, alhajjul mabrur, aikin haji da sauransu, kamar yadda suka tabbata a cikin hadisa. In kuka iya tuna karatun baya, to za a iya tuno abin da na faɗa mana a wancan lokaci. Allah ya fahimtar da mu. Babun as-salawatul khamsu kaffaratu. Babin nan zai karantar da mu sallola guda biyar ɗin nan kaffaratu, suna kankare zunubai da suka auku a sakankaninsu. Idan kai sallar asubaha, abin da zai zo tsakanin sallar asuba da azahar na zunubi, to Ubangiji ta'ala yana kankare wannan zunuba da albarkar sallar nan da ake yi na jam'i. Ina fatar mun gane. Don haka as-salawatul khams kaffaratun lima bainahunna. Sallolan nan guda biyar kaffara ce, tana kankare zunubai da ya shiga tsakani. Ina fatar mun gane. حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثني ابن أبي حازم والدراوردي. Naji aran ma da kira karanta sunan. To su Ibnu Hazim, Ibnu Abi Hazim da Addarawardi dukkansu takwaran juna ne. Ba ku gane ba? Ibnu Abi Hazim sunan shi Abdul Aziz ne. Abdul Aziz bin Abi Hazim. Shi kuwa Darawardi sunan shi Abdul Aziz bin Muhammad bin Ubaid. Kaga dukansu Abdul Aziz ne ke. Eh, mun gane ko? Yawa, don haka sunayensu dukansu biyu Abdul Aziz, Abdul Aziz ne. An Yazida, daga Yazid, an Muhammad bin Ibrahim, an Abi Salamata bin Abdurrahman, An Abi Hurairata annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ara'aytum, manzo Allah ya ce ku bani labari, inji Abu Huraira ya ce manzo Allah ya ce ara'aytum law anna naharan bi babi ahadikum, ku bani labari inda za a samu teku ko kogi ko korama bi babi ahadikum, a ƙofar ɗayanku, yagtasilu fihi kulla yawmin khamsa, yana wanka sau biyar a kowane rana a wannan kogi. Ma taqulu zalika yubki min daranihi, me kuke gani, me kuke tsammani, shin wani datti a jikinsa zai rabu? Akwai wani datti da zai wanzu ya rage a jikinsa? Kaga ansa shine babu. Shi yasa akwai riwaya ara'aytum law anna ahadakum law anna ahadakum law kana an-naharu bi babi ahadikum yagtasilu fihi kulla yawmin khamsa marrat hal yubki min daranihi shay'un? Sai sahabbai suka ce la yubki min daranihi shay'un. Kaga wancan riwaya da ansa yanzu, amma a riwayar Bukhari bai kawo wannan. Mafhum? Ma taqulu, me kuke cewa zalika yubki min daranihi, shin akwai wani datti da zai rage daga wancan ananka, ma'ana daga jikinsa? Qalu la yubki min daranihi shay'a, suka ce babu abin da zai rage daga jikinsa. Qala fadhalika mislu salawati al-khams, ya ce to kamar haka sallolan nan guda biyar suke, yamhullahu bihil khataya, Allah yana kankare kurakurai da su. Ina fatar mun gane. To a nan kuma sai ku lura, a nan an ce al khataya, ba ce yamhullahu bihi zunub ba. To a nan ana nuna maka a sai kaba'ira sai ka yi istighfari. Mun lura? Alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha, sai ne illa lamam. To allamamu yamhullahu bihinna lamam, Allah yana share allamamu da shi. Domin ka'ida ne Allah ya bayar sai mun nisanci kaba'ira, sai kankare mana saga'ira da kyawawar da ayyukan muhasanat. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Mun gane ko? Shine a wancan hadisi yake cewa as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna. Sai ya kawo sharadi inni jituni maza izajtuni batil kaba'ir, idan aka nesanci mai kaba'ira manya manyan su. Mafhum? Dan haka sai mu nesanci kaba'ira, Ubangiji ta'ala sai ya yafe mana saga'ira da waɗannan ayyuka da muke aiwatar su. Kaga wannan yana nuna mana falalar yin sallah a cikin jami'i. Idan mutum ya yi sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya karantar, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kankare masa zunubansa da wannan sallah da yake gabatar. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Babu tadyi'is salati an waqtiha. Babin nan na karantar da mu hukuncin tadyi'is sala, wulakantar da sallah an waqtiha, a yi ta ba a lokacinta. Yana daga cikin wulaƙanta sallah a yi sallah ba a lokacinta ba. Mafu? Ko ka yi ta kafin ko ka yi ta bayan, amma ma an fi ɗaukar ka yi ta bayan lokacinta tare da kana raya wannan lokacinta ne. Yanzu kun gane? Ka yi ta a bayan lokacinta ya wuce, kana raya wannan shine lokacinta mafifici. To wannan shine abin da ake nufin tadyi'ul salati an waqti. Wasil? Haddathana Musa, shine Musa bin Ismail at-Tabuzaki. Qala haddathana Mahdi an Ghailana an Anas. Rubaiya ko?
Qala ma a'rifu shay'an mimma kana ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ban san wani abu ba da ya rage a musulunci da yanzu ake yin sa daidai wa daida irin yadda ake yin sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace bai ga wani abu ba yanzu da ya rage. Anas fa a lokacin sa can. Yace yanzu haka bai ga abinda ya rage ana yin sa a musulunci daidai wa daida yadda yake a zamanin manzon Allah. Kome ojoro da garma-garma ya shiga ciki. Ina fatar mun gane. In hajji ne zaka ga ana yin hajjin kawai abin da yafi sauƙi ake ɗauka. Idan sallah ne abin da yafi sauƙi ake ɗauka. Idan duk aiki da za a yi na aikin musulunci, to ba musulmai yau sun karkata zuwa ga sauƙi, ba sa duba lada. Ina fatar mun gane. To ba saukin ba, to barin sunnar, barin yadda manzon Allah ya yi abun, wannan shine abun da yake sosawa Anas kuma yake sosawa duk wani mai imani rai. Ina fatar mun gane. Kila sai aka ce masa as-sala, ga sallah, ba ga sallah ana yi yadda annabi yake yi a zamaninsa ba. Kala alaysa dayya'tum ma dayya'tum fiha? Yace sallar ma baka ga kun wulaƙanta abin da kuka wulaƙanta a cikin ta ba. Ma'ana A to Z din sallah, kowane kusurwar sallah sai da mutane suka yi panel beating nashi, ma'ana sai da suka taɓa wannan wajen. Ina fatar mun gane. In ka ɗauka lokacin sallah, mutane ba sa sallah akan lokacinta. In ka ɗauki sifar sallar yadda ake yi kamar yadda annabi ya yi, ba sa yi yadda annabi ya yi. In ka ɗauki wato masallatansu, yadda masallacin Annabi yake ba haka masallatansu yake ba. Ina fatar mun gane. To duk in ka ɗauki khushu'i a sallah da tawalu da ake yi a sallah, duka babu shi a yanzu kamar yadda yake a zamanin manzo Allah. Shine ya ce alaysa dayya'tum ma dayya'tum fiha, ba ku wulaƙanta sallah iya wulakantawa ba. Ku duba fa, yana daga cikin wasiyar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, dan ya san dole sai an taba sallar nan. Tare da haka, lokaci da manzon Allah ya zo zai yi ban kwana da duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin wasiyoyi da yayi wasiya a kula da mata, yayi wasiya a kula da sallah, a kula da sallah. Saboda ya sani wannan al'umman sai sun bata sallah. To yanzu ba sallar ba ma ai tauhidi ba ga yadda ake jan godo da musulmai ba. Ba kawai majusawa ko katafa ko kaza ake jan godo da su ba akan tauhidi, yanzu musulmai ne.
Nan kamar ba sa karanta karatun na ta sun.
Musulmai ne yau in kai magana na tauhidi ta da hankalin su kake yi. Kuma wanda in babu tauhidi ma ba za ka zama musulmi ba. حدثنا عمرو بن زرارة قال أخبرنا عبد الواحد بن واصل أبو عبيدة الحداد عن عثمان بن أبي رواد أخي عبد العزيز. Ya ce akhi Abdul Aziz, amma bai Abdul Aziz ɗin ɗan uwan wato Usman ne. Ina fatar mun gane ko? Usman bin Abi Rawwad. Abi Rawwad yana da yara guda uku shahararru. Shi Usman ɗin, sai kuma shi waye Abdul Aziz, sai Jabala. Ina fatar mun gane. Jabala bin Abi Rawwad shi ma muna karantawa, amma bai ce bin akhi Jabalatun ba, don Jabala ɗin ba shahararre ba ne kamar Abdul Aziz. Ina fatar mun gane.
Wannan kuma yake nuna karatunka da takawarka da ibadarka shi yake sawa Ubangiji ya ɗaukaka sunarka. Ina fatar mun gane, ba wai tawaye da malamai manya ba. Ka san wani ya kafe hotunan manyan malamai ya zage su, yana ganin shi zai ba shi suna. A kuskure ne wannan. Mun lura? Qala sami'tu Zuhri. Zuhri shine Ibn Shihab az-Zuhri. Muhammad bin Muslim ko? Bin Ubaidillah bin Abdullah bin waye? Bin Shihab az-Zuhri. Yaqulu dakhaltu ala Anas bin Malik. Yace na shiga kan Anas dan Maliku, sahibu Rasulillah, bi Dimashq, a garin Dimashq, wa huwa yabki. Na tadda Anas yana kuka. Anas ya fashe da kuka, yana yin kuka. Fa qultu ma yubkik? Sai na ce, me yasa ka kuka ya kai Anas, khadimin manzon Allah? Fa qala, sai Anas ya ce, la a'rifu shay'an mimma adraktu illa hazihi salat. Yace wallahi ban san wani abu ba da na riske shi a zamanin manzon Allah kuma har yanzu ake ganin ɗan ƙurƙushinsa sai wannan sallar ne kawai. Mun gane? E, babu hoto da sura cikakkiya irin ta zamanin manzon Allah a yanzu. Anas yake faɗa wancan lokaci. Muna ganewa? Kun san Anas radiyallahu ta'ala anhu a tare da haka yana ganin cewa wannan lokaci na tabi'ai babu musulunci cikakke cikakke irin yadda yake a zamanin manzon Allah. Kuma ku dubi Anas bin Malik ya rasu a shekara ta 90 ne da hijira. Shekara ta 90. Aka zo aka yi shekara ta 190. Haka? 190 ko? Aka zo aka yi shekara ta nawa? 290. Aka yi 390. Yanzu har muna 1447. Inda ya zo yanzu ba zai ce babu musulunci. Ko sallar babu, zai ce ko sallar ma babu ita yanzu. Wadda wani mutum fa yana yin sallah shi a karan kansa, idan ka ba shi biro da takarda ka rubuta, ka yi wato ka ba wa kanka remark, ka yi remarking a kan sallar da ka yi, ya ce kai bata cancanci ta karɓu. Allah kuwa abun haushi, abun tausayi, hatta mu ɗalibai za ka samu wannan ɗabi'an ya shiga cikin mu. Ɗalibi ne yana jin cewa in ya zo sallah, saboda wai bukatu da suke gabansa, kawai ya karanta inna a a'tainaka al-kausara, ita ma da za a ba sa dama ya raba ta biyu, wallahi sai ya sallah musu ba da ita. Yana jin hakan shine imani. Allah ya saka wa Alhaji Ibrahim Dida, chairman namu na masallacin, ya yi ƙoƙari matuƙa ya rayar da mutane akan wannan sunna ta manzon Allah. Muka yi ta bashi uzurin da cewa mutane ba su karantu ba tukunna, to gashi yau Allah ya kawo mun karanta. Bari mu ga za a tabbata a kai ko kuma za a wasa. Allah ya fahimtar da mu. Yace la a'rifu shay'an mimma adraktu illa hazihi salat wa hazihi salat qad duyi'at. Yace ga ita sallar ma an wulaƙanta ta yanzu. Wa hazihi salat, ya ce kaga ita wannan sallar ma qad duyi'at, ita ma an wulaƙanta ta, ba a yin ta yadda annabi ya ce ayi. Wa qala Bakar bin Khalaf, Bakar bin Khalaf ya ce haddathana Muhammad bin Bakar al-Bursani akhbarana Uthman bin Abi Rawat nahwa. Babun Babin nan zai karantar da mu al-musalli yunaji rabbahu azza wa jalla. Mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne mai girma da buwaya. Duka wanda yake sallah ya gane yana ganawa ne da Allah tabaraka wa ta'ala. Yau da za a kawo Tinubu a gabanka ko Tinubu ka je gabansa, ka je kana tattaunawa da shi, ya za ka ji haibarsa a cikin zuciyarka? To fiye da wannan ake so ka ji a lokacin da kake yin sallah a masallaci ko a cikin gidanka. Dan in ka saya, to ka fa saya a gaban mai duniya ne. Wancan kuma Najeriya ne kawai a hannunsa. In ka gudu ka shiga Kamaru, bayi da oda, bayi da iko a kanka. In ka shiga Chadi, bayi da iko a kanka. In ka shiga nan Nijar, bayi da iko a kanka. Ina fatar mun gane. Allah kuwa duk inda kake a duniyar nan kana ƙarƙashin mulkinsa. A duniya ko lahira, duk inda kake kana ƙarƙashin mulkinsa. To me yasa ba za ka ji sama da wancan haibar ba a lokaci da kake gabansa? Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin su zaka ji a ce maka an harbi mutum da kibiya biyar a jikinsa ko bakwai ko sama da haka. Bai gane an harbe shi ba sai ya yi sujjada ya ji goshinsa yana jike da jini. A jikinsa kibiya ya shiga, amma bai san cewa an harbe shi ba. Ga sahabban manzo Allah da yawa waɗanda an harbe su, wallahi ba su gane an harbe su ba sai da suka idar da sallah tukunna kafin nan suka gane cewa an harbe su da kibiya. Saboda yanayin yadda sahabbai suke yin sallah. Qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam inna ahadakum idza salla yunaji rabba fala yatfilanna an yamini. Lalle ɗayan ku idan yana yin sallah ya san cewa yana ganawa ne da ubangijinsa mai girma da buwaya. Don haka fala yatfilanna an yamini, kar ya yi tofi, ya tofar da miyau ta ɓarin damansa. Walakin tahta qadamihi al-yusra, sai dai a ƙarƙashin kafansa na auni, ma'ana kafansa na hagu ya ɗaga ya tofar da kasan ya ɗaura kafansa. Wakala Sa'id, Sa'id bin Abi Aruba, Sa'id bin Abi Aruba ya ce an Katada, daga Katada, la yatfilu quddamahu, kar ya tofar a gabansa, aw baina yadayhi, ko kuma a gaban shi, wato sakankanin kafafunsa, walakin an yasarihi, sai dai ya tofar ta barin hagunsa, aw tahta qadamaihi, ko ƙarƙashin kafafunsa. Mun gane ko? In an ce kuddama, kamar mutum ya tofa a katanga da yake cikin inda yake sallah. Kai ne ka fuskanci gabas yanzu sai ka tofar akan katangar, kaga ai kuddam haka ne. Amma baina dai kuma kamar inda zai sujjada ko kuma inda wato gwiwowinsa za su sauka. Mun gane ko? Mun gane bambanci? Wa qala Shu'ba, Shu'ba bin al-Hajjaj bin al-Wardi al-Ataqi ya ce la yabzuq baina yadayhi, kar yayi kaki a gabansa, wala an yaminihi, ko ta damansa, walakin an yasarihi, sai dai tofar ta hagunsa, aw tahta qadamihi, ko ya daga kafansa ya tofar a ƙarƙashin kafansa. Wa qala Humayd, Humayd ya ce an Anas, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam la yabzuq fil qibla, shine kuddam, kar ya tofa a alkiblansa, wala an yaminihi, ko ta damansa, walakin an yasarihi aw tahta qadami. Duka wannan yana nuna maka idan kana sallah, alal akalli ana son ka da cikakken tsafta da kuma cikakken nutsuwa. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا يزيد بن إبراهيم قال حدثنا قتادة عن أنس Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana i'tadilu fi sujud. Annabi ya ce i'tadilu, ku daidaita, fi sujudi, a yayin da kuke cikin sujjada. Wala yabsut zira'aihi kalkal, kar wani ya shimfiɗa zira'insa, zangarniyar hannayensa, kalkal, yadda kare ke kwanciya. Sai kaga mutum ya shimfiɗa zangarniyar hannayensa. To wannan kuskure ne, kar yayi haka. Mun gane? Iza bazaqa fala yabzuqanna bayna yadayhi. Idan zai tofar da kaki, to kar ya tofar a gaba gare shi, wala an yaminihi, ko ta damansa, fa innahu yunaji rabbahu, domin shi yana ganawa da ubangijinsa. Hal min su'al?
Yanzu kamar muke ba da dama ɓangare biyu, hagu
ko dama.
Ko hagu ko ƙasan kafa in za a ɗauka yawo.
Na, eh.
Yanzu za a lura da asalin yadda masallaci da yake a lokacin su. Yanzu kamar mun yanzu a yi kamar haka ɗin zai yi mutum ya ɗauka yawo a cikin masallaci ko a cikin na hagu da shi.
A batun yawo kan bai kamata ku tambaye ni ba, saboda mun yi karatu ko babin sukutum da guda, mun karanta babubukan yadda ake iya tofar da miyau. A nan yanzu tun da dai muna wani yanayi ne wadda masallatanmu duka sun an mulke su da tiles da kuma darduma, to sai mutum ya tattara tufafinsa sai ya tofa a ciki, kamar yadda muka karanta a baya. Eh, idan mutum ya yi kaki, sai ya ce sai ya naɗe ɓangaren tufafinsa, sai ya tofa ko kuma ya tofa aljihunsa. Haka ne muka karanta a baya? Yawwa, in babu laifi zai iya tofarwa, zai iya tofarwa, amma window tana ta damansa ko hagu? Eh, tunda an ce fala yabzuq an yaminihi, aha, wala aha, walakin an yasari aw tahta qadamaihi. To idan window tana ta damansa ne, kaga kare tofa, saboda kare ya shiga ƙarƙashin wannan hani. Nuwasi? Babun al-ibradu biz-zuhri fi shiddatil har. Babin nan na karantar da mu a sanyaya sallah a lokacin sallar azahar a lokacin zafin rana. A sanyaya sallar azahar a lokacin zafin rana. Idan ana zafin rana, ana so kar a yi sallah ɗin kamar lokaci da rana yake da zafi sosai. Ana so a ɗan jinkirta zuwa lokacin da rana ya ɗan yi sanyi, sai a gabatar da wannan sallah. Saboda addinin musulunci addinin sauƙi ne, ba addinin sanantawa ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. حدثنا أيوب بن سليمان قال حدثنا أبو بكر عن سليمان قال صالح بن كيسان حدثنا الأعرج عبد الرحمن وغيره. أعرج شيني عبد الرحمن وغيره da waninsa, an Abi Hurairata wa Nafi'un maula Abdullahi bin Umar an Abdullahi bin Umar annahuma haddathahu. Abu Huraira da Abdullahi da Nafi maula Ibn Umar, annahuma, su ɗin nan guda biyu, haddasahu, sun karantar da shi, an Rasulillah, hadisi da suka ji daga manzon Allah. Mun ji? To amma kaga Nafi ai bai haɗu da manzon Allah ba. Hadisinsa zai zamanto mursal ne. Haka ne? To Nafi kenan zai zamanto an Nafi'in an Abdullahi bin Umar. Mun gane ko? To shi yasa ma a nan ya ce maka Nafi'u maula Ibn Umar, dan ka gane hadisin daga Abdullahi dan Umar. Madadin ya ce daga da Abu Hurairata da Abdullahi bin Umar, sai bai ambaci Abdullahi bin Umar ba, sai ya ambaci Nafi. Ina fatar mun gane, saboda Nafi'un ne yanzu ya karanta masa wannan hadisin case. Amma hadisin ya san cewa hadisi ne mausul wanda ya sadu zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafhum?
Annahu qala idza ishtadda al-harru fa abridu anis salah fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Wannan hadisi mun karanta a cikin Muwatta Malik. Idza ishtadda al-harru, in zafi ya sananta, fa abridu anis salah, to ku sanyaya sallah, ku kawo sallah a lokaci mai sanyi. Fa inna shiddatal harri min fayhi jahannama, saboda sananin tiriri, saboda sananin zafin rana yana daga tiririn wutan jahannama. Allah ya sare mu daga wuta. حدثنا ابن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن المهاجر بن أبي الحسن عن المهاجر أبي الحسن سمع زيد بن وهب عن أبي ذر، daga Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu wa an sahaba qala adhana mu'adhdhinu an-nabi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra. Mai kiran sallah ya shelata wa manzon Allah cewa lokacin azahar yayi, za a iya zuwa a yi sallah. Ma'ana masu kira wa manzon Allah sallah, idan suka kira sallah to za su shigo cikin gidan manzon Allah kuwa sai su zo sanar da shi cewa lokaci yayi. Mun gane ko? Faqala abrid abrid, sai annabi ya ce masa abrid abrid, ma'ana a sanyaya lokaci, a sanyaya lokaci. Aw qala intazir intazir, ko annabi ya ce ka dan saurara, ka saurara ka. Wa qala, sai annabi ya ce mai bayan haka, shiddatul harri min fayhi jahannama, ka sani sananin zafi fa yana daga cikin tiririn wutan jahannama. Fa idza ishtadda al-harru fa abridu anis salah, duk lokaci da rana yayi zafi to ku sanyaya sallah, kar ku yi ta a zafin rana. Hatta ra'ayna faiha tulul, har sai mun ga wato faiha, inuwa na tulul. Tulul shine tudun kowane abu, shine tulul, jam'u tal ne. Attallu shine wato duk abunda ma kana martafa min al-ard, duk abunda ya dago haka wanda idan rana ya gushe zai iya samar da inuwa, to ana ce da shi tulul. Ina fatar mun gane. Sai har kun ga inuwar tuddai sun bayyana, to a wannan lokacin sai ku yi sallah. To wannan tsawon kamar yaya inuwar zai kai na sanyayawar, malamai sun kara wa juna fahimta a kai. Ibnu Abdulbarri Annamri da Alqadi Iyad, Abubakar Qadi Iyad rahimahumallahu ta'ala, sun tattauna ƙwarai akan wannan matsala ɗin. Wasu daga cikin malamai da suka gabace su sun ambata cewa har inuwar ya kai kaman zira'i haka. Wasu suka ce a ya kai abin da yake kamar ko abin da ya wuce rabi da kwatan zira'i. Kaga kenan har yanzu idan ka ɗauka ba zai kai irin ƙarfe 2 haka. Haka ne ko? Kenan kaga idan muka ɗauki wannan hadisin za mu fahimci sallar azhar ana yin sa da wuri ne a zamanin manzon Allah, idan ba lokacin zafin rana ba. Washtaqatin naru, mun karanta hadisin nan. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حفظناه من الزهري. سفيان بن عيينة رحمه الله تعالى ya ce hafiznahu, mun kiyaye wannan hadisi, min az-Zuhri, daga Ibnu Shihab az-Zuhri. Shi kuwa Ibnu Shihab ya karɓo wannan hadisin an Sa'id, daga Sa'id bin al-Musayyab, kaga akhirul mutaqaddimin, an Abi Hurairata, daga Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu. Shi Abi Hurairata kuwa annin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ku lura, Imam al-Bukhari ba kowaye yake rawaito riwaya daga wajensu da an ana ba. Mun gane ko? A nan kun ga Zuhuri ya yi an ana zuwa ga Sa'id bin Musayyab. Sa'id bin Musayyab shi ma da an ana zuwa ga Abi Hurairah. Mun gane ko? To akwai wasu rijal da Imam al-Bukhari, rijal ne na Imam al-Bukhari, amma idan suka rawaito riwaya da an ana, Imam al-Bukhari baya karɓa, baya kawo riwayarsu a cikin Sahihul Bukhari. Mun gane? Za ka iya samun ga sunan sun kawo hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, kuma suna da hadisi a cikin Bukhari, amma za ka samu duk cikin Bukhari babu inda Bukhari ya karɓo hadisi a wajensu da an ana, baya ba zai karɓa ba. Don haka kar ka yadda ka cikin wannan cikin lokaci da kake magana a cikin Sunan Abi Dawud ka ce waɗannan rijalul Bukhari ne, sai ka yi bayani a kai. Wallahi ba ku gane ba. Ko ba ku gane abin da nake nufi ba? Na? To a sifa na karɓar hadisin Bukhari a wajen rijal da bambanci. Shi yasa ake ce sharɗul Bukhari ko? Mun gane? Za mu gane idan gaba, in ma ba ku gane ba yanzu. Washtakatin naru. To Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya ce, annabi ya ce, iza ishtadda al-harru fa abridu anis sala fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Mun karanta wannan. Washtakatin naru ila rabbiha, wuta ta kai kara zuwa ga ubangijinta. Fa qalat ya rab, tace ya Ubangiji na, akala ba'dhi ba'dha, sashi na na cinye sashi. Fa adhina laha bi nafasaini, sai Allah ya bata izini da ta numfasa sau biyu kal a shekara. Nafasin fishita, numfashi a lokacin bazara, wa nafasin fisai, da numfashi a lokacin kaka, lokacin sanyi da lokacin zafi. Fa huwa ashaddu ma tajiduna min al-harri, shine lokacin zafi kuke jin zafi mai tsanani. Wannan zafin daga tiririn jahannama, numfashin wutar jahannama ce. Allah ya sare mu. Wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, kuma lokacin sanyi kuke jin wani sanyi mai tsanani, wannan shi ko daga numfashin wutar jahannama ne. Numfashin shine zamharir. Mun gane ko? حدثنا عمرو بن حفص قال حدثنا أبي، شيني حفص بن غياث، قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران، حدثنا أبو صالح، شيني أبو صالح السمان، عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبردوا بالظهر. Kaga madadin bisala. Domin sallar azhar din ne ake yin ta a hajira. A hajira shine lokacin zafin rana. Fa inna shiddatal harri min fayhi jahannama. Tabahu Sufyan, Sufyan bin Uyayna ya mai mutaba'a. Wa Yahya, da Yahya bin Yahya, da kuma Abu Awana shine Abdullahi al-Yashkuri, Abdullahi bin Waddah al-Yashkuri mai littafi al-Mustakhraj ko Musnad ko, anil A'mash, daga A'mash. Babun al-ibradu biz-zuhri fi safar. Babin nan zai karantar da mu har a tafiya ana sanyaya lokacin azhar. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا مهاجر أبو الحسن مولى لبني تيم الله قال سمعت زيد بن وهب عن أبي ذر الغفاري قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Abu Dharr al-Ghifari ya ce mun kasance tare da manzon Allah fi safarin, a tafiya. Safarin, wani tafiya.
Fa arada al-mu'azzinu an yu'adhdhina lizuhur. Sai ɗaya daga cikin ladanan manzon Allah. Ladanan guda nawa ne? Guda nawa? Haba, guda uku ne? Ba su kai biyar ba?
A rage uku.
Kayi kwana.
Da Bilal.
Guda nawa ne sahabban manzon Allah? Ladanan manzon Allah su sahabbai ne. Eh, two in one ne. Sahabbai ladanan manzon Allah. Na gyara ko? To, waye? Akwai Bilal bin Rabah. Bilal bin Abi Rabah. A ina ne Bilal ya kira sallah ne? A Makka ko a Madina? Aiki ya same ku ko? A haba, a Makka ba bai kira sallah ba? To, sai waye na biyu? Abdullahi bin Ummi Maktum, shine Amru ko? Abdullahi bin Amru bin Ummi Maktum. Shi kuma garin Madina ne ya kira sallah, ba a Makka ba. Sai waye? Sai waye? Sai Aiz, Aiz, Aiz. Eh, shine wannan Sa'ad al-Qarz ko? Sa'ad al-Qarz, Sa'ad bin Aiz al wato Sa'ad bin Aiz al-Qarz shine Sa'ad al-Qarz da ake cewa. Sahabi ne Sa'ad, shi ma sahabin manzon Allah ne, ladaninsa ne kuma a Madina. Haka ne? Sai waye? Sai Ibnu Abdurrabbihi, mun karanta a cikin Bulughul Maram. Ibnu Abdurrabbihi ya kira sallah ko Abu Mahzura? Abu Mahzura ba. Ya subhanallah, Abu Mahzura. Abu Mahzura ya kira sallah ko bai kira ba? A ina ne ka samu? Zan baka assignment daga yanzu zuwa sati mai zuwa. Ka kawo mini. Amma akwai riwaya na Imamu Ahmad da cewa ya taɓa sai da ikama sau ɗaya a bayan manzon Allah. Shi ma hadisin da'ifi ne. To sai waye? Na irga har biyar kenan ko? To, da Abu Mahzura, kun irga ya kai biyar kenan. Ah, ya kuka ce bai inganta ba? Ai na bashi assignment ne. Don kar dan in gane kuna bincike koya. Ba kai kaɗai ba, har da su ba. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, wani ya tunace ni cewa na ba da assignment akan Abu Mahzura. A kawo mini hadisi da ya kira sallah, ina ga za mu fara yi da assignment ko wannan karatu. Zai fi ba da ma'ana. Muna karatu ne a yi sunan ko? Sai a je a yi dumping na littattafai a yi ta bacci. Ladanan manzon Allah baka sani ba kuma kana ce manzon Allah kawai.
A biyun aka biyun suka fi shahara.
Na?
Biyun suka fi shahara.
To me yasa sauran ba su shahara ba? Ai rashin ba ma karantawa ne. Idan muna karantawa ba za su zama shahararru a wajen mu ba. Ko yanzu kaga a rubuce nake karantawa ne.
Ba ɗaya ba ne ƙwaƙwalwa ne.
Shi hafizin Qur'ani ne. Ni kuma ba haddace Qur'ani ba. Kuma kai kake ja mini Bukhari. Kaga dogon hafizi kenan. Na'am, mun fahimci wannan ko?
Na'am.
To yana suna daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ɗaya daga cikin waɗannan masu kiran sallah sai ya taso zai kira sallah, sai annabi ya ce abrid, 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 ma'ana ka sanyaya, ka sanyaya. Summa arada an yu'addina, sai ya sake kuma ya je ya dan zauna, bayan 'yan wasu lokuta ya sake zuwa zai kira sallah, annabi ya ce masa faqala lahu abrid, annabi ya ce ka kara sanyayawa.
Summa ra'ayna faiha tulul, sai da muka ga wato inuwar kowane tudu ya bayyana. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: inna shiddata al-harri min fayhi jahannam, fa idza ishtadda al-harru fa'abridu bis-salah, nan bis-salah. Wa qala Ibn Abbas: tatafayya'u, ma'anar tatafayya'u ma'anarsa shine tatamayyalu, ma'ana yana karkata. Ina fatan mun gane. To ina ganin sai mu takaita nan ko. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.